Ku tare shi, ku riƙe shi daram.
Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Ku riƙe shi, kar ku bar shi. Na ce ku riƙe.
A ƙauyen garin Gabas mai zaman lafiya, akwai wani mutum mai suna Malam Nuhu. Malam Nuhu ana ganinsa da daraja a wannan ƙauye. An san shi da tsatstsauran ra'ayi. Ya kasance yana riƙe da doguwar sanda. Duk lokacin da yara suka gan shi, sai su ruga da gudu suna ihu, suna ɓuya saboda kada ya gan su, sai su yi maza su tafi makaranta. Amma ko da yake ana girmama shi, Malam Nuhu ya samu matsala ɗaya a rayuwarsa ta abin kunya. Ya fi son cin abinci sama da komai a rayuwarsa. Ya iya cin tuwo kwano da yawa ba tare da ya ƙoshi ba. Zai iya gama dukkan ayyukansa, amma a ƙarshe a kan kwanon tuwo zai ƙare. Koyaushe yana tunani a ransa, dole ne ya dinga cin abinci da yawa domin ya dinga samun kuzari da ƙarfin koyarwa. Amma wata rana ƙaunarsa da abinci ta jawo masa matsala lokaci guda a rayuwarsa. Wata rana wani hamshaƙin attajiri mai suna Alhaji Tukur ya gayyaci Malam Musa zuwa wani gagarumin biki da za a yi a ƙauyen na sunan yaro. Akwai abinci kala-kala, an yi tuwon shinkafa, an dafa farar shinkafa da miya da nama, abubuwa kala-kala aka yi a wannan rana, kai har ma da gasasshen rago sukutum a wannan rana aka girka. Da Malam Nuhu ya ga abinci, sai ya manta da dukkanin wata tarbiyyarsa da kamalarsa. Ya zauna ya ci abinci kamar ba zai ƙoshi ba. Shinkafa ya ci kamar ba zai bar ta ba, haka ma tuwo. Ya ci nama, komai da aka aje na nau'in abinci sai da Malam Musa ya ci. Mutane suka dinga raɗe-raɗi a kansa, ana ta gulma. Wasu su ce wannan mutumin ya cika ci da yawa, komai a gurin nan sai da ya ci. Wasu su ce wataƙila fa baya ƙoshi. Haka dai mutane suka dinga raɗe-raɗi, amma Malam Nuhu ko a jikinsa. Haka yayi ta cin abincinsa babu ji babu gani. Idan ya ci ya ci, sai ya ɗauki ruwa ya sha, ya ci gaba da cin abincinsa. Mutane dai tun suna mamaki har abin ya fara ba su tsoro. Suna ganin ko dai ba shi da lafiya ne. Lokacin da biki yayi biki, kowa yana ta tafiya gida saboda an tashi, amma Malam Nuhu bai gama cin abincinsa ba. Sai dai a ransa ya ce, ya kamata in huta, ina buƙatar in zagaya banɗaki. Idan na je na gama abin da zan yi a banɗaki, sai in zo in ƙara wani abincin sannan in tafi gida. Bayan ya gama yanke wannan shawara, kawai sai ya tashi ya shiga banɗaki. Banɗaki ne na jama'a da yawa wanda a bakin kasuwa yake. Kowa yana iya shiga ya biya buƙatarsa sannan ya gama ya fita. Babu ruwa a wannan banɗakin, amma Malam Nuhu bai tuna da wannan ba. Kuma a lokacin yana matuƙar matsuwa, don haka ya faɗa banɗaki. Bayan ya gama abin da zai yi, sai ya nemi ruwa amma ya rasa. Don haka ya fara tunanin yadda zai yi. Ga shi zawo ya matsa masa, don haka ya cire rigarsa ya ɗora a bakin banɗakin. Don haka ya cire rigarsa ya raɓa ta a bakin banɗakin. Kowa ya zo ya wuce a tunaninsa akwai wani a ciki, don haka sai ya wuce ba tare da ya tsaya ba. Haka dai mutane suka yi ta tafiya daga wannan biki, babu wanda ya lura da Malam Nuhu. Shi kuwa yana ciki yana ta tunanin yadda zai yi ya samu ruwa domin ya wanke jikinsa, amma ya rasa. Kawai sai ya yi dabara ya zuro hularsa ya dinga neman taimako ko Allah zai sa wani ya ba shi ruwa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku labarai na. Malam Nuhu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya zan yi? Ai ko abin kunya ne a gare ni a ga na fita ina neman ruwa. Ya laluba ko'ina amma babu ko bokiti bare kofin da zai ɗibi ruwa. Abin da ya samo shi ne wani ɗan ƙaramin rami a bangon ƙofar inda ya ɓule har ana hango waje. Don haka ya ɗauki hularsa ya zura hannunsa ta cikin wannan ramin Ya fara neman taimako a ba shi ruwa, amma babu wanda ya kula da shi. Yana ta miƙa hannu yana jijjiga hula da neman taimakon a ba shi ruwa, amma babu wani labari. Don haka sai ya ƙara cire kayansa gabaki ɗaya ya yaɓa su a jikin banɗakin. Ga shi ƙofar da ya kulle ita ma ta ƙi buɗuwa. Ya yi ya yi, amma ƙofar nan ta ƙi ta buɗe. Yana ta neman taimako har ya fara da ihu yana ɗaga murya yana don Allah a taimaka a bani ruwa, amma babu wanda ya gansa. Kwatsam sai wasu yara suka zo wucewa, sai suka hango abin da yake faruwa. Suka ji Malam Nuhu yana neman taimako a ba shi ruwa. Yaran nan da ɗan karen rashin ji sai suka kwashe da dariya, sai suka kwashe rigar da ya yaɓa a jikin bango, sannan suka ƙwace hular hannunsa, suka ƙyalƙyale masa da dariya suka ce, sai dai ka fito a haka, yau sai mun ga iya ƙarshen cinka. Suka gudu suka bar shi a haka. Haka Malam Nuhu ya yi ta tsayuwa a banɗaki tsawon lokaci ba tare da ya fito ba, kuma ya rasa yadda zai yi tunda dai ba shi da kaya. Don haka sai da dare ya yi duhu ya mamaye gari, sannan Malam Nuhu ya yanke wa kansa shawara dole ne ya fito domin ya ceci kansa ya tafi. Malam Nuhu ya ce a ransa, ba zan iya zama a nan duk dare ba, don haka kawai dole in bar wajen nan. Ai kuwa ya zaɓi abin da ransa ya yanke masa. Malam Nuhu ya fito daga cikin wannan banɗaki na kasuwa, ya leƙa hagu da dama bai ga kowa ba, kawai sai ya ranta a nakare ya zuba da gudu yana shiga cikin garinsu. Gudu yake babu ji babu gani, yana ta so ya ceci kansa. Kwatsam sai mutanen gari suka fara hangensa. Ai kuwa suka yi tara-tara suka tsira shi, amma ina, duk gudunsa sai da suka cin masa. Suka fara ihu suna cewa, mene ne haka? Shin malam ka haukace ne? Me yake faruwa? Mutane sun taru suna ta tambayarsa, yayin da wasu suke ta dariya sosai, wasu ma har da faɗuwa ƙasa saboda dariya. Malam Nuhu saboda kunya tamkar ya nutse a cikin ƙasa ya kasa cewa komai, kansa a ƙasa. Duk mutane kunya ta kama su, amma yara sai dariya suke yi suna Allah wadai da abin da ya aikata da yawan cin abincinsa. Yana tsaye tsawon wani lokaci, wani a cikin manyan mutanen ya ɗauko riga ya lulluɓa masa, ya ce masa ya tafi gida domin ya suturta jikinsa. Ai kuwa haka dai ya tafi gida, abin kunya ya ishe shi, ya daina fitowa cikin mutane, ya daina magana da kowa. Koyaushe Malam Nuhu yana cikin gida, baya fitowa ballantana ya ga mutane, domin abin kunya ya ishe shi. Kullum idan ya tuna abin da ya aikata sai ya ji laifinsa ne da ya kasance mai yawan cin abinci. Da bai kasance mai haɗama ba, da hakan bata faru da shi ba. Kuma tun daga wannan rana bai sake cin abinci da yawa ba, ballantana kuma ya ci a cikin jama'a. Wannan labari yana nuna mana kwaɗayi zai ba mu kunya a lokacin da ba mu yi tsammani ba. Yin hankali a inda kake neman taimako, ba kowane abu ne yake zama kyakkyawa a gare ka ba. Girmama guraren jama'a koyaushe, ka binciki abin da zai amfane ka kafin ka gudanar da komai. Wannan labarin idan ya yi muku daɗi, ku danna mun comment da kuma like da subscribing domin ku samu daɗaɗɗen tatsuniyoyina da labaraina na gaba. Na gode.
Kai, ku tare shi, ku riƙe shi tara.
Wayyo, Za su kashe ni, za su kama ni.
Ku riƙe shi, kar ku bar shi.
Ku taimaka min jama'a, ku taimaka.
Na ce ku riƙe shi mana. A ya haka.